Bismillahirrahmanirrahim. Ɗan waye? Babi na 16. Ta kalle shi sai ta yi shiru tana tuna yacce ta ga shigar Hajiya Saratu da motar da ta zo, sai ta ci gaba da kuka tana cewa, Allah ba ni da kowa ba ni da komai. Na kama ƙafa da soyayyar da kake yi wa masoyinka annabinmu annabin da babu kamar sa. Allah ka bayyana gaskiya cikin ƙanƙanin lokaci, don na san ni za a zalunta, Allah kada ka bar su zalunce ni. Kada ka ba su ikon raba ni da gudan jini na ɗana. Sai ta fashe da kuka. Malam Bala ya ce ai kin kai kukanki ga mai kowa mai komai, kada ki damu. Mu tsaya mu ga yacce Allah zai yi mana hukunci, domin duk abin da ya zartar dole mu haƙura. Wisal na kallon Widiyan yacce jikinta ke tsima ta ce, ke ‘yar uwata ya za ki takura rayuwarki a kan wani? Ta ce ina ƙaunarsa, aƙida ta ce kawai ta yin auri mai bala'in kuɗi. Amma son gaskiya nake masa, ina son sa. Da a ce shi ne mai kuɗi ba babansa ba, to da tuni ina gidansa. Sai dai kash, da a ce na auri ɗan masu kuɗi gwanda na auri mai kuɗin ko? Ta ce ke ni na fasa aure a nan ƙasar, mazan ƙasarmu sun fi na nan iya tattalin mace. Oh, yanzu da a ce Musti zai aure ki kin fasa? Ta ce ina son sa so ba na wasa ba, dan dai mai bala'in naira nake so. Kuma shi ma Musti ya jima yana faɗin ba zai yi soyayya ba. Kin san yacce yake gwara kan mata? Shi ya sa na ji me zan ce masa. Ya zo ya ce ba ya so na in shiga uku. In ya ce ba ya so na zan mutu ne kawai. Ta ce to Allah ya kyauta. A haka Hajiya Marka ta shigo ta ce biyun yaya ne? Cikin shagwaɓa ta ce mami kuna ji kuna gani mamin Musti za ta tozarta shi. Ta ce to ya za a yi mata, mu duk mun zuba mata ido mu ga ƙarshen hauka. Tunda ita ba ta da kan gado. Izzat zaune gaban kwamfuta suna ta hira da Mustapha ya ce ina Surayya? Ta ce ita ma Umma duk suna gaida kai. Ya ce kina lissafa ranar aurenmu? Kamar yana gurin ta rufe fuska ya rubuto kin yi shiru. To shi kenan tunda kunya kike ji bari in sauka. Ko kin san muna tare da Dadi? Ta rubuta la ya zo wurinka? Ya ce eh, amma duk ya ganni a rame, da ya nemi dalili sai na ce masa tunaninki ne. Kai masoyina, ke ya kika gani sahibata? Ta ce um. Tunda kuna tare da Dadi mu kwana lafiya. Ya ce dama kin gaji, ki ce za ki gudu. Ta ce a'a. Ya ce to ya ne? Ta ce kun jima ba ku haɗu ba, na san za ku yi hira. Ya ce na gano ki, tunda na yi maganar bikinmu kike neman hanyar zillewa. Ahmad ya ce sai ya shirya mana bikin gargajiyar ƙasar Turkey. Ta rubuta masa murmushi ya ce ahu ba ki da abin cewa? Ta ce sun yi ɗaya. Haka Surayya ta ce ita ma za ta yi traditional party. Ya ce kai mu 'yan gata ne gargajiya. Ta ce ka ga mu ma garinmu suna bikin. Ya ce can Gombe? Au ta ce ai ni garinmu sunansa Kaltungo cikin Gomben ne. Ya ce o ki ce za mu yi kallo. Ta rubuta dariya. Shigowar Dadi ya yi mata sallama sanye yake da ƙananan kaya amma ya sanya hula. Tashi kafiya naci alama ce ta ta yi shirin zuwa masallaci. Domin 'yan ƙasar Turkiyya in dai za su masallaci to lallai sai sun shiga da hula. Haƙiƙa Mustapha ba haifaffen ƙasar ba ne amma ba ya da bambanci da 'yan ƙasar. Domin ya shiga cikinsu tun yana ƙarami yana da takardun zama na ƙasar. A yanzu haka ma babban limamin masallacin Juma'a ne don yana da ilimi na addini sosai don a nan ƙasar Turkey ya samu ilimin. Yau Juma'a shi ne limamin da zai gabatar da sallah. Sanye yake da alkyabba wacce al'adar ƙasar ne duk limami sai ya sanya. Ya huɗuba sannan ya gabatar da sallah. Bayan ya idar ya cire alkyabbar ya rataye wanda su a can haka suke al'adar su ce rataye alkyabba a masallacin. Haka ya fito ana girmama shi ya nufi motarsa shi da Sheikh Ahmed suka nufi gida. Haƙiƙa ya mayar da lamarinsa ga Ubangiji ya sanya dangana. Haka yana yawan sadaka da kyauta don duk Ubangiji ya nuna gaskiya, ya kuma amince duk abin da Allah ya hukunta shi kenan. Yau ce rana ta biyu a zaman kotu, tun da suka nufi kotu ma ke zubar da ƙwalla. Wannan ya tada hankalin Mubarak, ya ji ya tsani duk wanda ya danganci Hajiya Saratu, balle ita kanta. Bai taɓa tsanar mutum kamar ta ba, don suna zaman su lafiya ta sanya su a huƙuba, don ta janyo musu salalan tsiya. Kamar yacce alƙali ya shigo an miƙe don girmamawa, bayan ya zauna kotu ta yi shiru. Alƙali ya yi murmushi ganin yacce kotu ta cika ta batse. Shari'ar farko ta wata mata ce wacce ta kawo mijinta akan baya ciyar da su ita da 'ya'yanta, sannan ga faɗa da duka gami da cin mutunci. A faɗar matar ta ce mijin nata baya iya zama da kowa lafiya, wannan dalilin ya sa ta kawo shi kotu don alƙali ya raba auren. Bayan kammala wannan shari'ar sai kotu ta kira Hajiya Saratu da Malama Halima da mai gidanta Malam Bala. Alƙali ya gyaran murya ya ce Malama Halima kina da lauyan da zai kare ki? Ta girgiza kai ta ce ba ni da shi ya mai shari'a. Ya juya ga Hajiya Saratu ta ce ita tana da lauya. Ta kira Barista Sunusi Baba Yakasai nan ya miƙe. Ya mai girma mai shari'a ni lauya ne mai zaman kansa, wanda ofishina yake cikin garin Kano Zoo Road.
Ya kalli Baba Halima ya ce, zan so sanin cikakken sunanki. Cikin muryar kuka ta ce, sunana Halima amma an fi kirana da Ma. Shi ne sunan da ɗana Mubarak yake kirana. Ok, waye babansa? Ta ce, maigidana Malam Bala. Ya ce, shin za ki iya tuna lokacin da kika samu cikinsa? Ta yi shiru can ta ce, shekara ta 5 da aure sannan na tsinci kaina da samun juna biyu. Kina zuwa asibiti awo? Ta ce, eh, lokacin ba a damu da awon ba, amma saboda maigidana yana cikin farin cikin samun cikin sai ya ce zan je asibiti don a kula da cikin. Har iyayena suka ƙi, to da ya dage sai suka ce ba mu da kunya, na yi awo a asibitin Wudil. Lauyan ya girgiza kai ya ce, to kina nufin a gida kika haife shi ko a asibiti? Ta ce a asibitin garin Wudil. Ya girgiza kai ya ce, na gama da ita ya mai shari'a. Ina neman kotu ta bani dama zan kuma yi wa Malam Bala wasu tambayoyi. Alƙali ya ce kotu ta baka dama. Malam Bala, zan so ka faɗa wa kotu cikakken sunanka. Ya ce sunana Saminu amma kowa ya fi sani na da Bala. Ina so in ji ka riƙe shekarar da aka haifa maka Mubarak da rana da wata? Ya ce eh, zan iya tunawa. An haifi Mubarak shekarar 1987, ranar Litinin, wanda ya zo daidai da watan Disamba 10 ga wata. Barista Sanusi ya ce Malam Bala, ya ka ji lokacin da ka haifi Mubarak? Ya ce na yi farin ciki mai yawa, shi ya sa ma na sanya masa suna Mubarak. Shi kaɗai ne ɗana a duniya, bayan shi ban ƙara haihuwa ba. Barista ya kalli alƙali ya ce ya mai shari'a, iyakar tambayoyina kenan, amma ina son ganin Alhaji Abdulmajid. Alhaji Majid ya fito ƙosasshen mutum wanda kana gani ka san naira da hutu sun zauna. Ya tsaya, barista ya ce zan so jin cikakken sunanka. Ya ce sunana Alhaji Abdulmajid. Ya ce Alhaji, wai ya abin yake ne? Ma'ana kai ma baka yarda ɗanka Mustapha ba ɗanka ba ne? Ba ni da wani ɗa a duniya in ba Mustapha ba, shi ne ɗana guda ɗaya a duniya. Mubarak ba ɗana ba ne, in ɗanta ne ita sai ta nema masa uba. Lauyan ya ce to iyakar tambayar da zan yi maka kenan. Sai in hali ya yi zan sake tambayar ka, amma ina son ganin Mustapha Abdulmajid. Ya fito sanye da shigar shadda lallausa ta sha aikin zamani, da ganinsa ka san kamammen matashi ne, don da aka yi wa riƙo da addini. Barista Sunusi Baba ya kalle shi cike da tausayawa ya ce ya sunanka, meye aikinka? Ya ce ni ne manaja ɗin mahaifina, ina kula da kamfaninsa na gida da na waje. Ka ji abin da mahaifiyarka ta ce? Na ji, me za ka ce? Ya ce ba ni da abin cewa har sai inda bincike ya gabatar, sai kuma inda shari'a ta yanke. To shi kenan, iyakacin tambayata a gare shi. Ina son ganin Mubarak Bala. Shi ma ya fito. Matashi ne shi ma nutsatstse, ya tsaya aka tambaye shi ya sunansa ya ce Mubarak M. Bala. Ya ce ka ji rigimar da ake a kanka? Ya ce na ji, me za ka ce? Ya ce ni ba ɗanta ba ne, ba ni da uwar da ta fi ma, ya nuna mahaifiyarsa. So take ta sa mu a wahala don ta san mu talakawa ne. Ina ga tana da wata manufa a kaina, ni ba ɗanta ba ne. Lauya ya ce iyakar shi ma tambayar da zan yi masa kenan ya mai shari'a. Ina son kotu ta ba ni lokaci don yin bincike, don in kawo ƙarshen shari'ar nan ba tare da kotu ta sha wuya wajen fitowa da duniya a cikinsu shi ɗan waye ba. A ba wa mai ɗa ɗansa. Alƙali ya ci gaba da rubutunsa, daga ƙarshe ya ɗaga shari'ar zuwa 21 ga watan 6, wanda ya yi daidai da watan 3 cif kenan. Kotu ta tashi. Abinka da babban mutum, nan da nan labarin murɗaɗɗiyar shari'ar ya karaɗe ko'ina, kowa da yacce yake tofa albarkacin bakinsa. Mubarak ya tari Mustapha da fara'a ya ce, barka da safiya. Sai ka tafi ba tare da ka yi min sallama ba, kana fushi da ni ko? Ya ce ko kaɗan, ina tausayin ka ne don na san na janyo maka tashin hankali, kunyarka nake ji. A daidai lokacin ma ta ƙaraso, gabanta ya faɗi da suka haɗa ido ta ce, ɗana ina ka shige? Ya ce ma ina Turkiyya ne, kin san ni dama na fi zaman can. Ta ce don Allah kada ka sanya damuwa. Ya ce to ma kin yi ciwo ne? Ta ce tashin hankalin da mahaifiyarka ta samu ne, ko ina za ta da haƙƙinmu? Ya yi murmushi a lokacin Widiyan da Wisal suka ƙaraso ta ce Musti ashe ka dawo? Ya ce ok, tana ina? Ta ce ga ta can tare da mamanka. Ya ce to ina zuwa. Sai ya share ya bi motar babansa. Widiyan ta tsinci kanta cikin tashin hankali lokacin da aka ce Mustapha ya kai kuɗin zance. Amma da ta tuna ƙarshe za ta iya auren wanda ya kawo kuɗi a ƙasar nan sai ta share ta yi kwafa. Kai yanzu da tana da kuɗi ba sai ta taimaki ma ba. Duk da haka sai ta nufi wani gidan rediyo da yake tashe a ƙasar nan. Ta nufi ofis ɗin wata ma'aikaciya da take wani shiri. Ita kanta Widiyan karatun jarida ta yi, don ta yi attachment a can. Sun shaƙu da ita. Duk mai sauraron gidan rediyon ya san muryarta. Fatuhatulkhairi Ahmad, wacce ta amince ita mabuɗin alkhairi ce ga jama'arta talaka da mai kuɗi.
Domin ta sha fafutukar ƙwato haƙƙin mara gata. Don takan yayata wa duniya har a samu wanda zai sama maka. Ta kalli Widiyan ta ce, kwana biyu. Ta ce, lafiya, wani taimako na je nema a gurinki. Ta warware mata komai, ta ce, ni ma shigowata kenan daga kotun. To Futuhu, wanne irin alkhairi za ki yi musu? Ta ce, kada ki damu, ki kawo matar za mu ji yacce za mu yi da ƙungiyoyi masu kare haƙƙin talaka. Don a yanzu haka mun yi waya da lauyoyi sun kai uku. Shari'a ce mai sarƙaƙiya, dole sai an yi bincike.
Ok, ni fa ban san gidansu ba, amma zan je gurin Musti. Ta ce, Ok Widiyan, sai na gan ku. Ko da ta fita bata zame ko ina ba sai gidan su Mustapha. Suna farfajiyar gidan shi da abokansa yana ganin ta ya ce, ka ga matar manya. Ta yi murmushi, ya miƙe suka yi cikin gida. Ta zauna yana zaune ya ce, ya aka yi matar manya? Ta ce, na zo in nuna alhinina da damuwata akan abin da ya faru da kai ne. Ya ce, kada ki damu, komai mujarrabi ne daga Allah. Ta matso ƙwalla ta ce, kada ka ji haushina, ina jin haushin mominka. Wallahi duk da 'yar mahaifiyata ce ban ji daɗin abin da ta yi ba. Kuma na fi tausayin iyayen su Mubarak don an cutar da su, an tayar musu da hankali. Ta ce, ka ga ranar kuɗi ko? Wallahi da a ce zan iya yi mata komai sai na tsaya mata. Ya ce, za ki iya, ina Dr. Aliyu, ina Alhaji SK Money. Ta ce, duk ba irin su ake so ba, mutumin da ba zai yi maka kyautar miliyan 50 lokaci ɗaya ba ai ba mai kuɗi ba ne, ka share su kawai. Ta ce, ka bani lambar Mubarak. Ya ce, mai za ki yi da ita? Ta ce, taimakon su zan yi, in kuma ba ka so zan fasa. Ba na son ɓacin ranka, ba na son sanya ka a damuwa. Ya ba ta lambar, ta sanya ta kalle shi, ina amaryarka? Ko ita ma an baki lambar ta? Ta ce a'a. Ya ce saboda me? Ta ce kawai ba na buƙata. Yanzu ba ita ce a gabana ba. Ta miƙe ta ce, in an jima ka zo na yi ma masa mai daɗi. Ya ce zan shigo, amma sai dare. Tun a mota ta kira Mubarak ta ce Widiyan ce tana son ganin sa su haɗu a gidan Hajiya. Ya ce lafiya? Ta ce lafiya ƙalau. Ya ce sai yamma. Ta ce to Allah ya kai mu. Sannan ta yi gida. Hajiya Saratu ya ce ‘yan uwanta suka juya mata baya har mijinta hakan bai karyar mata da zuciya ba. Ita dai abin da take ji a zuciyarta Mubarak ɗanta ne, kuma sai ta karɓi ɗanta. Sun yi mitin a kanta, sun nuna mata ba ta sunan mijinta da take son yi. Ta ce ita fa kowa ya ƙyale ta, ba ta buƙatar taimakon kowa. Suka ƙyale ta don ba su san abin yi ba. Hajiya Hadiza ce ita da Hajiya Marka suka isa gidan ma, wato Baba Halima. Tana kwance tana ganin su ta miƙe ta ce sannunku da zuwa. Ta kawo masu ruwa suka sha. Hajiya Marka ta ce na zo in yi miki jaje mu kuma taushi zuciyarki. Kada ki damu. Ke dai tunda kin san ɗanki ne to me zai ɗaga miki hankali? Duk mu 'yan uwan Hajiya Saratu ba mu goya mata baya ba, don mun san ba ta da gaskiya. Ma ta ce kin san ta? To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.